Yanzu yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sauke Janar Christopher Musa daga muƙamin babban hafsan tsaron Najeriya, ya kuma maye gurbin sa da Janar Olufemi Oluyede. Me za ku ce dangane da wannan mataki da shugaba Tinubu ya ɗauka? To fa, shugaban ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu ya kori dukkanin lauyoyinsa tare da bayyana cewa zai kare kansa da kansa a gaban kotu. Babbar magana. Kanu ya bayyana haka ne a lokacin zaman kotu yayin da yake shirin fara kare kansa akan tuhumar da gwamnati take masa akan cin amanar ƙasa. A lokacin zaman kotun da aka gudanar a ranar Alhamis, babban lauyan Kanu, Sanata Kanu Agabi San, ya sanarwa kotu cewa shi da sauran manyan lauyoyin Kanu sun janye daga kare shi a wannan shari'ar. Mai shari'a James Omotosho ya amince da buƙatar janyewar lauyoyin. Bayan haka, alƙalin ya tambayi Kanu ko yana da sabon lauya da zai kare shi, sai Kanu ya amsa da cewa zan tsaya da kaina na kare kaina, bana buƙatar lauya. Daga nan sai mai shari'a Omotosho ya umarci sauran ƙananan lauyoyi da su bar ɗakin kotun. A halin yanzu labari na cewa Nnamdi Kanu ya saka sunayen tsofaffi da kuma wasu jami'an gwamnati masu aiki a matsayin shaidu da zai gabatar wajen kare kansa a kotu. Cikin jerin sunayen da ya ambata akwai tsohon babban lauyan gwamnatin tarayya Abubakar Malami, sai kuma tsohon babban hafsan sojin Najeriya Janar Tukur Buratai, sai kuma tsohon ministan tsaro Janar Theophilus Danjuma, da kuma gwamnonin jihohin Lagos da Imo Babajide Sanwo-Olu da Hope Uzodimma, tare da wasu mutane da dama. Turkashi, me za ku bayyana dangane da wannan al'amari? Gwamnonin PDP a Arewa sun amince da Tanimu Turaki a matsayin ɗan takararsu. Turkashi, wasu jigajigan jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya daga yankin arewacin ƙasar sun amince da tsohon minista Kabiru Tanimu Turaki a matsayin ɗan takararsu a babban taron da jam'iyyar za ta gudanar cikin watan Nuwamba. Jam'iyyar ta bayyana cewa sun cimma wannan maslaha ne bayan tuntuɓa da tattaunawa tsakanin masu ruwa da tsaki. Ibrahim Abdullahi shine mataimakin sakataren yaɗa labaran jam'iyyar ta PDP na ƙasa, kuma ya faɗa wa BBC cewa gwamnonin jam'iyyar na arewacin Najeriya suka yanke shawarar. Matakin na nufin shine ɗan takarar da za su saka a gaba yayin jefa ƙuri'ar shugabancin jam'iyyar a taron na ranakun 15 da kuma 16 ga watan Nuwamba mai zuwa. Haka zalika za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya nemi sabon shugaban INEC Amupitan ya yi aiki da gaskiya. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya rantsar da Farfesa Joash Ojo Amupitan a matsayin shugaban hukumar zaɓe ta INEC na shida. An yi bikin rantsuwar ne a ɗakin taro na Council Chamber da ke fadar shugaban ƙasa a Abuja, inda shugaban ya umarce shi da yi aiki bisa gaskiya. A ranar 16 ga watan Oktoba ne Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da naɗa Farfesa Amupitan a matsayin shugaban hukumar ta Independent National Electoral Commission wato INEC. Miƙa sunanka da tantancewar da majalisa ta yi maka hujja ce ta ƙwarewarka da kuma yardar da aka yi da majalisar ministoci da ta dokoki suka yi da kai, in ji Tinubu bayan rantsuwar. Ɗaya daga cikin ƙalubalen da ke gaban sabon shugaban shine gudanar da babban zaɓe na shekara ta 2027 wanda kowane ɓangare zai amince da shi, yayin da aka ɗauki shekaru ana ganin cewa ana gudanar da maguɗin zaɓe a zaɓukan ƙasar.